To masu kallon mu dai ga dambanan an taka tsakanin Shagon Audun Tinga wato da shi da wato Kadara Autan Dan Bunza, wanda aka sa musu kuɗi a wannan gari na jihar Kano. Wayo da wayo dai ya haɗu, gashi nan dai za mu ga yadda za a karkara a wannan dambe a wannan lokaci. To masu kallon mu dai wancan dambe ya riga ya sha ruwa, ga dambanan tsakanin Shagon Audun Tinga da shi da wato Dogon Shamsu, wato Dogon Aleka wanda ya koma Dogon Shamsu. Saboda haka ga nan Dogon Shamsu yana ɗaga hannu yana kawo kowa da kowa gaisuwa, wanda ga Shagon Audun Tinga nan shi ma yana kai gaisuwa a wannan fili. Ga dai damban nan fa, Femi ya riga ya busa, wannan dambe za a fara. Kamar yadda kuke gano, ga kwaci ɗin gura da can ya ba Shagon Audun Tinga ruwa ya fesa, ga Shagon Audun Tinga ne yana gargaɗa hannunsa a wannan dambe. Wannan dambe dai wanda aka sa musu kuɗi ne wanda aka yi shi a wannan lokaci. Ga dai damban nan. Shagon Audun Tinga shine mai bakin wando dogo da safa a kafarsa guda biyu. Shi kuma wato Dogon Shamsu wato shine mai gajeren wando daga ɓangaren Jamus. Ga dai damban nan, Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe a garin jihar Kano. Kamar yadda kuke kallon wannan dambe, Shagon Audun Tinga dai gashi nan dai, wannan dambe ba da ɗaya zai ba in aka ce za a yi shi, sai dai kuma ba mu san santsin damben ba inda zai iya komawa. Ga dai damban nan, Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe kamar yadda kuke kallo. Gashi nan, ga dai damban nan, Shagon Audun Tinga fa neman tasowa yake yi, gashi nan kamar yadda kuke kallo fa tasowa zai yi. Ga kuma Shamsu na Dogon Shamsu nan shi ma yana tamin, kowa dai tamin yake yi, muga yadda za a buga wannan wasa. Gashi nan Shagon Audun Tinga fa kamar zai zaburo ya taso. Ga dai nan nan, ayya, Shagon Audun Tinga ya kai duka, amma fa ina bai sami dama ya faɗi ba. Shi kuma Dogon Shamsu gashi nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, Dogon Shamsu shi ma dai tamin yake, zai kai nasa harin kamar ga dai damban nan a wannan lokaci. To ga dai Shagon Audun Tinga ya kuma kwance kwance ne ma yake fa ya bi Dogon Shamsu a wannan lokaci, ya kai masa hari, ya kayar da shi a wannan lokaci. Saboda haka masu kallon mu, ku ci gaba da biyo mu a wannan lokaci dai, kuna tare da ni na ku Musbahu Kano YouTube a wannan lokaci. Ga dai damban nan, ga damban nan, ga damban nan kamar yadda kuke kallo. Ga dai Shagon Audun Tinga nan yayi tamin, gashi nan, gashi nan yana tokara masa hannu, so yake taso fa, amma ina, gashi nan yana karatu, shi ma gashi nan yana karatun tasowa. To ga dai damban nan, wannan dambe ba da ɗaya zai yi ba da alama, amma fa na ga Shagon Audun Tinga fa inda yake tasowa ba haka yake tasowa ba. Dan Shagon Audun Tinga ana farawa yake tasowa, gashi nan ya kuma tasowa, amma ina bai same shi ba. Gashi nan ya kuma kai masa duka a cikin sa a wannan lokaci. Ga dai damban nan, wannan dambe da kuke gani, ayya, shikenan, shikenan, Shagon Audun Tinga ya bige shi, amma ba ina bai faɗi ba. Gashi nan dai ya bi shi, sha Dogon Shamsu shi ma ya biyo shi a wannan lokaci. Gashi nan dai damban ake bugawa kuma muna da muna kallo. Ayya, gashi nan ya bi shi, ya bi shi, ya bi shi, amma ina bai faɗi ba dai a wannan lokaci. Nan dai Shagon Audun Tinga fa ya dage fa, Dogon Shamsu shi ma ya kafa shi, gashi nan bin sa yake yi. Dogon Shamsu dai kakka haɗo kan kyamara ta, gashi nan biyo shi ake kaina a wannan lokaci. Ga dai damban nan, Musbahu Kano YouTube ke ga muku wannan da ma filin jihar Kano, amma ga nan ya ƙara bin sa. Gashi nan dai kamar yadda kuke kallo, Shagon Audun Tinga ba da alama fa ya gaji, ka san shi ba daɗewa yake ba a wannan yanayi da yake wannan dambe. Ayya, Dogon Shamsu ya riƙe shi amma ya ɗauke ba. Shagon Audun Tinga fa da alama fa komai zai iya faruwa ba. Gashi nan, ayya, Shagon Audun Tinga ya ƙara biyo shi, amma ina dai, gashi nan ba Dogon Shamsu ba. To da alama fa wannan dambe maybe lafari sai ya shigo, ga nan ma ya rafa a wannan lokaci. Masu kallon mu, ku ci gaba da biyo ma ko ina. An komo turmi na uku a wannan dambe tsakanin Shagon Audun Tinga da shi da wato Dogon Aleka. Dogon Aleka dai shine dogo mai gajeren wando daga ɓangaren Jamus, shi kuma wato Shagon Audun Tinga shine mai gajeren wando, shine mai dogon wando da safa a kafafunsa guda biyu a wannan lokaci. Musu ba Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe kamar yadda kuke kallo. Shagon Audun Tinga dai ana tunanin ba za a kai minti 2 ba zai bige shi, amma ba gashi nan wankin hula yana nema ya kai shi dare kamar yadda kuke kallo a wannan lokacin. A dai damban nan, Shagon Audun Tinga fa da alama fa wannan damba ya ɗau lauya, saboda har yanzu damban ana tunanin zai faɗi, amma har yanzu bai faɗi ba. Masu kallon mu dai ku biyo mu a wannan wasa mu ga inda wannan wasa zai kaya. Ga dai damban nan, Shagon Audun Tinga dai yana yin baya baya har yanzu dai wannan dambe da alama dai kowa ya ji kowa da wuya su koma wannan dambe, amma dai gashi nan dai suna yin harin harin kamar kowa zai iya kaiwa hari, amma har yanzu ban ga wanda ya ƙara ɗaukar hannu ya kai hari a wannan lokaci ba. Damban ake bugawa, gashi nan dai Shagon Audun Tinga. Shagon Audun Tinga shine mai dogon wando, Dogon Shamsu, Dogon Aleka kenan wanda ya koma Dogon Shamsu shine mai gajeren wando. Ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo ana bugawa a wannan filin gidan damba na Ado Bayero Square kamar yadda kuke kallo. Muna dai kallon wasan har yanzu. Ga dai a Dogon Shamsu nan, to Shagon Audun Tinga fa ya kwanta ya shiga rami.
Komai zai iya faruwa fa yanzu yanzu nan. Na ga Shagon Audun Tunga ya shiga rami, amma da yake bai saba ba, ga nan na ga ya fito daga ramin. Ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Komai zai iya faruwa fa. To gashi nan fa Dogon Shamsu shiga zai, Dogon Shamsu ya shiga, ya shiga, ya dake shi. Wallahi Shagon Audun Tunga fa gashi nan dai da alama zai ya bi shi shi ma, amma ba ina, har yanzu ya kasa samun yadda zai ya samu nasarar sai kai da shi a cikin wannan dambe. Saboda haka muna nan dai mun zira ido muna kallon yadda wannan wasa zai fafata, zai kai ƙarshe a wannan lokaci. Da alama fa kowa ya ji kowa ba, wallahi kowa ya gaji. Ga dai lambar nan, Musbahu Kano YouTube ke kawo muku wannan dambe a garin jihar Kano. Ga dai lambar nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Wannan damba dai gashi nan da alama labari sai ya kuma shigowa, amma gashi nan fa Shagon Audun Tunga ya biyo shi. Wallahi gashi nan ya bi Dogon Aleka fa, Dogon Aleka fa shi ma ba da alama yanzu na ga ya tayar ya kafa Shagon Audun Tunga. Shagon Audun Tunga ya ɗauke dukan, gashi nan fa ya bi Shagon Audun Tunga, gashi nan komai zai iya faruwa fa. Wallahi wannan damba dai kamar za a fada, amma gashi nan yayi ayya. To wannan damba fa da wuya fa, gashi nan dai kowa ya ɗau wahala iya wahala. Gashi nan Shagon Audun Tunga yayi dukan, yayi dukan, amma an biyo Shagon Audun Tunga saura kaɗan ya faɗa a kuniya. Ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Wannan dambe dai gashi nan har yanzu ya ƙi gwani kamar yadda kuke kallo. Shagon Audun Tunga da shi da wato a ainihin wato Dogon Shamsu, wato shine Dogon Aleka wanda ya koma Dogon Shamsu daga ɓangaren kudu wanda ya koma Jamus. Shagon Audun Tunga dai kar ku manta ni ne naku dai Musbahu Kano YouTube a koda yaushe idan muke kawo muku wannan wasanni a jihar Kano, kuma ku ci gaba da biyo mu in Allah da za mu dinga kawo muku wasanni a koda yaushe, muna tare da ku a ko'ina in Allah ya soya da. Wasan damba dai gashi nan kamar yadda kuke kallo, a Dogon Shamsu dai yayi dukan, yayi dukan, shi kuma wato a Shagon Audun Tunga bai faɗi ba. Shagon Audun Tunga ma yayi dukan, yayi dukan, Dogon Shamsu bai faɗi ba. To komai zai iya faruwa a wannan dambe tunda dai gashi nan, amma wallahi ya shammace shi ya kuma liƙa ma hannu, amma bai faɗi ba dai. Duk da haka jira yake dai ƙara, gashi nan wallahi ƙara dukansa. Shagon Audu fa kamar zai faɗa amma ya ki faɗuwa. Shi kuma gashi nan Dogon Aleka shi ma ya dage, Dogon Aleka duka yake, komai fa zai iya faruwa wannan dambe dai. Inda za a faɗi ya kamata a faɗi, amma har yanzu ba a faɗi ba. Gashi nan kowa jale jale yake yana kai duka. Gashi nan dai Shagon Audun Tunga fa ya fara ja da baya, shi ma Shagon Audun Tunga ya ma rungume shi, da alama fa kowa ya gaji a wannan dambe. Wato dai gashi nan da alama lafari ya zo shi ma ya kuma rabawa. Wannan dai an tafi turmi na ƙarshe kenan. Gashi nan mun shiga turmi na ƙarshe. Wannan dambe turmi na ƙarshe kenan wanda kowa ya riga ya ji kowa. Wannan dambe dai an yi gaje gaje, gashi nan kowa ya gama shan wahala, kowa ya gama cin duka. Muna nan muna zira ido za mu ga inda wannan wasa zai kaya a ƙarshe a wannan lokaci. Shagon Audun Tunga dai ina ga muku shine mai bakin wando daga ɓangaren Gurmada, shi kuma Dogon Aleka shine mai gajeren wando daga ɓangaren Jamus wanda ya koma daga ɓangaren kudu yake wanda ya komo Jamus. Gashi nan dai ya gama Dogon Shamsu yanzu. Ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Muna gaya muku dai wannan wasa yanzu turmi ne na kusan ƙarshe, amma kowa ya ji kowa ya ƙi ya koma saboda kowa ya ji wahala iya wahala. Ga dai Shagon Audun Tunga nan yana kewaye kewaye, Dogon Shamsu ma yana kewaye kewaye. Saboda haka ana duk da za a iya raba wannan wasa yanzu dai lafari yana kallon su saboda dai sun ƙi bugawa, saboda fa an yi akalla turmi na kusan huɗu kenan. Wannan shine na ƙarshe wanda an gama da kuwa, an da ku, an da ku, an da ku, amma ba faɗi ba. Saboda haka ku biyo mu mu ga yadda wannan dai wasa zai kaya. Muna nan dai muna zira ido a kansu, amma ba da alama kowa ya gaji, ba lalle ba ne kowa ya ƙara kai duka. Wannan dan dai ga ina a riƙe hannu, amma ga lafari nan jira yake ya zo ya raba wannan dambe. Na gaya muku kowa ya ji jiki ba kowa ya kasa kai duka. Shagon Audun Tunga yana gyara wandonsa, gashi nan dai. To Dogon Shamsu dai ya tsaya dai shi ma ya nutsu, kowa dai baya so ya faɗi saboda wannan damba ne na kuɗi, kowa baya so ya faɗi ya a ce ya faɗi. Gashi nan Shagon Audun Tunga yana wulwula hannu, shi ma Dogon Shamsu yana wulwula hannu. Komai dai zai iya faruwa a wannan dambe. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe. In Allah da za mu dinga kawo muku wasanni daban-daban. Dogon Shamsu so yake ƙara tashi, shi ma Shagon Audun Tunga na ga alama jinjina hannu yake, gashi nan yana sunkuyar da kansa yana leƙo shi, bamu sani ba ko tashi zai yi ko kuma kowa ya ji kowa din ba za su tashi ba kamar yadda nan nake nuna muku. Wannan wasa dai gashi nan muna dab da cewa kowa ya gaji dai da alama fa ba lallai ba ne ba su ƙara bugawa, ina ji har lokaci ya cika. Amma dai gashi nan dai daga lafari dai yana kallon su yana ba ruwansa, ko ma mai za a yi a yi, shi dai lafari dan kallo ne. Saboda haka ku kalli yadda ake buga wannan wasa dai, kowa fa ya riga ya gama gajiya. To lafari fa yana dab da ya raba ku saboda na ga cewa a gajiye a gajiye yauwa. Na ga lafari Ya ga kowa ya gaji dai, ga dai lafari na, amma ga nan Shagon Audun Tunga ba kamar zai tashi, ga nan yayi ƙasa, ba mu sani ba ko salon wani wasan ne kuma fito da shi. Ga nan dai lafari yana kewaya su, ga dai Shagon Audun Tunga nan, ga kuma Dogon Shamsu. Dogon Shamsu dai shi ma layi yake yi kamar zai kai duka. Na gaya muku fa kowa ya ji kowa, ba lalle ba ne kowa ya ƙara kai duka a wannan lokaci dai. Ga dai damban nan fa kamar yadda suke bugawa yanzu, kusan minti 1 ya rage musu. Daga wannan minti 1 kuma lafari zai busa, an gama wannan wasa. Gashi nan an yi minti 10, an yi kusan minti uku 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 so uku. Gashi nan dai lafari yanzu yana busawa, yana nema ya busa kai a raba wannan wasa, amma gashi nan dai Shagon Audun Tunga kamar zai yi, kamar ba zai yi ba. Shi ma kuma Dogon Shamsu kamar zai yi, kamar ba zai yi ba. Muna nan dai muna kallon wannan wasa inda zai kaya. Ta gashi nan fa ƙara kwanciya suke, kamar za a tashi fa amma an ƙi a tashi, kamar za a tashi amma an ƙi a tashi. Muna gaya muku fa, wallahi na ce muku kowa ya ji kowa, ba lallai ba ne kowa ya tashi. To wannan dai dambe ina gaya muku ya kusa zuwa turmi na ƙarshen ƙarshe. Za mu ce sun yi turmi uku. Ga nan lafari ya raba a wannan lokaci, gashi nan kuma gashi nan an tafi extra time minti 2. Wannan extra time da aka buga shine aka tafi minti 2, kuma ma ina tunanin ba lallai ba ne a kai minti 2. Na ga lafari yana nuna agogo, yana ɗagawa laiman ɗinsa, yana cewa ya duba agogo. Ba mu sani ba minti 2 za su cika shi ma ko ba za su cika shi ba. Gashi nan dai a wannan lokaci. Wannan fa na gaya muku da wuya ba su ƙara bugawa fa, tunda kowa ya ji kowa. Gashi nan kowa yana nema ya zauna nema in ce saboda mai kowa ya riga ya gama gajiya. Lafari ma da alama ya ga cewa kowa ya gama gajiya, saboda lafari ma da kansa ya gaji ma da kewaye da kewayen da yake, tunda kowa ya ƙi bugawa. Muna nan dai muna kallon ku, mu nan in za ku kwana mu ma muna nan a zaune sai mun kwana, in za ku buga sai kun buga, in kuma ba ku buga ba to mun san wasa ya riga ya ƙare a wannan lokaci dai. Gashi nan ma na ga time ya riga ya cika, yanzu lafari zai busa wannan. Na ga lafari gashi nan dai niyyar towa ke, to ai shikenan.